Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan baka manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Bash ya kira matarsa, inda kafin ya yi magana take ce masa suna ina ne, domin su yanzu sun kusa kammala shirya amarya, gashi kuma ba su zo ba. Bash ya ce kar ta damu, domin su ma ga su nan zuwa, kawai dai su kasance cikin shiri. Gyaɗa kai kawai ta yi, sannan ta kashe wayar. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Shi ko Nazir sai da ya kusan kaiwa minti 20 bai fito daga banɗakin ba. Yana fitowa Bash ya shiga, shi ma a gurguje ya fito. Haka dukkaninsu suka shiga suka yi wanka. Da suka fito suka iske Nazir sanye da wani tirikwata yana shirin sanya wata riga. Fusgewa Bash ya yi, shi kuma Gidaɗo ya ɗauko ledar da Bash ya shigo da ita. Ya farfito da kayan ciki. Wata jiƙaƙƙiyar shadda ce a ciki tana maiko da yarari. Ko kula shi ba su yi ba, suka hankaɗa shi kan gado. Suka ce zai karɓa ya saka ko kuma sai sun saka masa da kansu. Ya yi musu banza, bai kula su ba. Ya ɗauka abin nasa na wasa ne. Haka suka kwaɓe shi tsaf, suka sanya masa kayan. Sannan suka ja shi gaban madubi. Suka feshe shi da turare, sannan suka taje masa kansa. Shi dai tsayawa kawai yayi yana kallon su saboda bakinsa ya mutu. Ya san idan ya ce zai yi magana, wallahi a yadda suka hasala naushinsa za su yi. MG ne ya ɗauko babbar rigar ya sanya masa yana gyara masa. Bash kuma ya saka masa wata dakakkiyar zanna bukar. Gidaɗa kuwa jawo wani agogo yayi ya ɗaura masa a tsintsiyar hannunsa. Baya suka matsa suna ƙare masa kallo. Sannan lokaci ɗaya suka hau tafi suna faɗin, "Wow, gaskiya manyan kaya sun fi maka kyau. Ka ganka kuwa?" Bash ya faɗa. Nazir ya mai da hankalinsa kan madubi yana kallon kansa da kansa. Da kansa ya furta, "Masha Allah." Saboda yadda ya ga ya haɗu, cikin lokaci kaɗan yake fitar da wani annuri na kyau. Su ma a gurguje suka shirya cikin dakakkiyar shaddar tasu irin tasa. Sai dai ɗinkin ya bambanta da na uban gayya. Hular su ma da takalman su duk iri ɗaya ne. Sai da suka ɗauki hotuna sannan suka fice daga hotel ɗin. Nusaiba kuwa kan gadonta aka ajiye ta. Ammi da ƙawayenta suna ɗakin, sai ga Zara ta zo da kaya tana ce wasu Ammi za su shirya amarya saboda zuwa dinner. Nusaiba na lulluɓe cikin mayafi. Zara ta dafa ta tana cewa, "Amarsu ta ango, ki warware domin kwalliya za a yi miki, lokacin dinner ya kusa." Nusaiba da ke cikin mayafi ta ɗan ja mayafin ta ce, "Dinner kuma? Ni babu inda za ni." Ramlat ce ta ce, "Ba ma zai yiwu ba. Kin san irin ɗimbin jama'ar da suka zo wannan taron kuwa?" Ta faɗa cikin nuna kulawa. Rahama ta ce, "Wasa take ma. Tashi ki shiga wanka don Allah." Banza ta yi da su. Ganin tana ɓata musu lokaci ya sa Zara ta faɗa toilet ɗin ɗakin ta haɗa mata ruwan wanka. Bayan ta zuba turarurruka a ciki, tana fitowa ta nufi Nusaiba ta ɗago ta. Kan Nusaiba ta ankara, Rahama ta riƙo ɗaya hannun nata suka nufi ban ɗaki da ita. Suna shiga ban ɗaki ta ce, "Ku bar ni, zan yi da kaina." Rahama da Zara suka kalli juna suna dariya suka fice suka bar ta. Ai Nusaiba kusan suman tsaye ta yi, ganin irin dukiyar da aka narka mata a ban ɗakin. Wallahi wani abun kalla kawai ta yi ta wuce ba don ta taɓa ganinsa ba. Nan ta tsaya tana ba idonta abinci, ta ji daɗin ruwan saboda yadda yake fitar da wani ƙanshi. Tana fitowa suka ja ta sai gaban madubi. Wata budurwa ta gani a zaune a gefe, ta buɗe wani ƙaton kit, kayan kwalliya ne kawai suka bayyana a ciki. Ita ce su Zara suka ɗauko don ta wanke amarya. Cikin lokaci kuwa ta fara tsantsara wa Nusaiba. Tsawon minti 30 sannan aka kammala. Masha Allah kawai mutane ke furtawa saboda ganin yadda Nusaiba ta dawo. Haka dai amarya ta fito cikin shigarta ta ƙasaita. Kayan gaskiya sun karɓi jikinta. Kowa kallonta yake yana faɗin albarkacin bakinsa. Su Zara da Ramla kuwa sai faman feshe ta suke da turare. Bayan an gama tsantsara mata ɗaure wanda ya yi matuƙar kyau, suka fara kashe ta da hotuna cike da yabawa. Wani ubansan takalmi mai tsini da igiya suka sanya mata, sai wata 'yar purse mai faɗi da ɗan tsawo suka makala mata a hannu. Nusaiba da ta kalli kanta a madubi bata iya gane kanta ba. Barin ta san ita ce ba, sai ta ce an canza mata fuska ne. Su masu Zara shirin suka fara yi.
Domin lokaci yana ta ƙurewa. Su ma sun shirya cikin dogayen riguna. Ko da suka fito falon suka ga sai Inna Saude na damba da naman kaji. Dariya ce ta kusa kwacewa Rahama yadda ta ga Inna Saude da Amira na dambe akan wata cinyar kaza. Waccan ta ja gefe, waccan ma ta ja, amma sun kasa ƙarar da shi. Nan suka fice zuwa gidan su Ammi. Ita ma sun same su sun shirya cikin shigar alfarma ita da ƙawayenta. Dan Ammi ta ce ba za a bar ta a baya ba. Waya Zara ta yi wa Bash yana cewa ga su nan zuwa. Shi ma daga can hall ɗin kiransu kawai ake yi domin guri ya fara cika. Ammi kuwa gaba suka yi domin sun ce su ma sai sun je. Ta so Abba ya je, amma ya ce gaskiya ba zai je ba, ita dai ta dawo lafiya. Dole ta rabu da shi, Musti ma da tawagarsa tuni suka miƙa gaba. Su Bash kawai ake jira a wurin. Su Zara na tsaye a harabar gidan, motar su Bash ta sawo kai cikin gidan. Gida ne ya fara fitowa, sai MG, sai Bash. Nazir ya fito cike da aji, Bash ya kalle shi ya ce, "Kai, me haka? Ka koma mota mana su fito da amarya mu wuce. Wallahi mun yi African time da yawa." Kallonsa Nazir ya yi sheƙeƙe sannan ya ce, "Waye za ku sa a mota ɗaya da amarya? Ba ku da hankali ne?" Ya faɗa yana wani kallonsa a ɗage. Tsaki Bash ya ja yana faɗin, "Banza kawai, sai ka zauna tunda matar wani ce." Ya faɗa yana nufar su Zara wanda gida da ke magana da su. Yana zuwa ya ce, "Sweet, ku hanzarta ku fito da ita mu tafi. Kai Gidaɗo, ku tafi da MG da madam ɗinsa da sauran ƙawaye." A hanzarce suka koma ciki, suka samu Nusaiba zaune a gefen gado tana ƙara kallonta a madubi. Ƙara feshe ta suka yi sannan suka ja ta suka fice. Tana fitowa Bash da su MG suka furta "Wow" lokaci ɗaya saboda yadda suka ga tsabar kyau da tsari. Nazir da ke gefe yana danna waya, wani ƙamshi ya fara ziyartar hancinsa. Ɗago kansa ya yi daidai lokacin da Zara ta dire Nusaiba a gaban Nazir. Yana ɗagowa kuwa suka ci karo da juna. Kallon sama da ƙasa Nazir yake wa Nusaiba. Ta sani ta yi kyau kuma babu inda zai kushe ta. Matsowarta kusa da shi ya sa ƙamshin nata ke neman tafiya da shi. Ganin su Bash sun baza ido ya sa ya doɗe hanci yana cewa, "Ke, me haka? Wani irin turare ne haka kamar na 'yan bori?" Ya faɗa yana ƙara jan babban rigarsa yana rufe hancinsa. Nusaiba ta ɗago tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Ta ji wani baƙin ciki na cinta, ga ƙwalla ta ciko mata ido. Ba ita kaɗai ba, hatta su Bash abin bai musu daɗi ba. Gidaɗo ne ya kau da shirin da cewa, "Oh my God, Nazir, wallahi kai ɗan iska ne. Za ka shiga ne ko kuwa sai mun tale ka mun saka ka?" Harara ya zabga wa Gidaɗo yana cewa, "Da wannan abar ce zan shiga mota? Tab, kuma ba ku nemi zaman lafiya ba." Ya faɗa yana nuna Nusaiba a cikin ƙwarewa a wulaƙanci. Bash ne ya zaro waya ya yi kamar yana magana. Ya ce, "Hello Abba, wallahi Nazir ne, baka ga wulaƙancin da yake yi ba." Pit ya ji an fasge wayar. Nazir ne ya karɓa yana cewa, "Banza ɗan tsurku kawai. Wallahi ka ci bashi, zan rama ne. Ai ka san ni," ya faɗa lokacin da ya shiga mota. Bash ne ya yi wa Zara sigina da ido. Ta zo ta kama Nusaiba za ta sa a motar. Nusaiba ta ɗago idonta lokacin da ya kawo ƙwalla. Zara ta yi mata raɗa, "Kul, kar ki sake ki masa kuka. Dama burinsa kenan, ki dage ki ƙara tusa masa haushi. Ɗan wulaƙanci ne kawai. Sorry fa, mijinki ne." Ta faɗa tana dariya. Murmushin yaƙe kawai Nusaiba ta yi, ta buɗe murfin motar ta shiga. MJ da Gidaɗo ma suka shiga, yayin da Ramlat da Rahama da Naja suka shiga baya. Zara kuma ta zauna a gaba kusa da mijinta, suka fice da sauri. Nazir tunda Nusaiba ta shigo motar ƙamshin turaren ne ke neman hargitsa shi, saboda shi mutum ne ma'abocin ƙamshi. Ganin abin yana yin yawa ya sa ya juya baya har da tare hanci. Nusaiba na kallonsa ta gefen ido, a ranta ta ce daga baya kenan. Suka isa babban hall ɗin da ya tumbatsa da jama'a. Ango da amarya kawai ake jira. Suna isowa kuwa 'yan jaridu suka yo musu ca. Nazir ne ya fito cikin takunsa na isa. Sannan Zara ta buɗe wa Nusaiba, ita ma ta fito. Kusa da shi ta tsaya, nan da nan aka fara yi musu feshin wani abu mai kyalle da walwali. Bash ya shammaci Nazir ya zura hannunsa a na Nusaiba. Da sauri ya kalle shi. Shi ko Bash ya ce masa, "Ka yi a hankali malam, duniya tana kallon ka." Hakan ya sa Nazir ya waske, amma sun kalli juna shi da Nusaiba sannan kowa ya ɗauke kai. Musti da Rahama ne a kan gaba, sai MG da Naja, sai kuma Nazir da Nusaiba a tsakiya. Bayan su kuma Bash ne da Zahara, sannan Gidaɗo da Ramlat. Cikin takunsu na isa suka ƙarasa cikin hall ɗin, inda waƙar Nura M Inuwa ta amare take tashi. Idan da Nusaiba ta gani a wurin ne ya sa ta jin faɗuwar gaba, jikinta ya fara rawa.
Nazir na lura da ita, a ransa ya ce, "An haɗa ni da aiki kawai." Da gangan ya sa takalmi ya take mata gefen riga. Ai kuwa ta tafi lu za ta faɗi. Ganin babu abin da zai tare ta daga faɗuwa ya sa ta ƙanƙame hannun Nazir ta ko faɗa ƙirjinsa da ƙarfi. Daidai lokacin da suka kai tsakiyar hall ɗin. Nan ko suka ba da wani salo. Aiko gurin ya ɗau sowar burgewa, masu hotuna kuwa suka shiga kashe musu ido. Masu gidajen talabijin ma sun halarta domin kuwa kai tsaye suke haskawa. Nusaiba ta ga yadda Nazir ya haɗe rai, shi ya sa ta ƙara lafewa a jikinsa ta ƙi tashi. Shi ko kamar ya shaƙe ta yake ji. A haka dai suka ƙarasa gurin zamansu, su Zara na take musu baya. Suna zama aka sauya waƙa, aka saka wata waƙar Turanci mai taken "Baby I Need You". Cikin sanyi take tashi. Nazir raba ido kawai yake cikin takaici saboda ganin yadda aka zuba musu ido. Babu babban abin haushin ma sai ya kalli gefensa, ji yake kamar ya yi fit ya ɓace daga wurin. Abu na farko, bayan MC ya yi ɗan jawabai, ya buƙaci abokin ango ya fito ya ba da tarihin ango. Bash ya fito jiki na rawa ya fara bayani. Daga ƙarshe ya ba da shawara ga sauran abokan nasu masu tsinannen iyayi da feleke to su shiga taitayinsu domin sun ga yadda ta ƙare ga Nazir. Ya faɗa yana dariya. Abokansu duk sun san inda maganar ta dosa. Bayan shi Rahama ce ta fito ta ba da na amarya. Nazir na zaune ji yake kamar ya tashi ta zabgawa Bash mari saboda yadda yake zaƙewa. Kek aka kira ango da amarya su zo su yanka. Amma ƙememe Nazir ya ce Allah ya tsare shi da tashi yanka kek. Su Bash sun yi sanyi amma ya ƙi. Dole aka ba mutane haƙuri aka ja kek ɗin zuwa gabansa. Nan ɗin ma da ƙyar ya yarda ya yanka. Lokacin da zai bata kek ɗin gefe ya kalla, nan ko ya yaɓa wa hancinta. Nan da nan guri ya ɗau sowa domin an zata duk a cikin soyayya ne. Ita ma cikin kau da kai ta yaɓa masa a gefen baki, aka ƙara ɗaukar ihu. Masu hotuna na ta aikinsu. Bayan nan aka gudanar da ciye-ciye da shaye-shaye cikin aji da wayewa. Daga nan aka ware sauti. Tuni filin ya cika da jama'a suna taka rawa. Shi a tsarin Nazir babu hayaniya, amma gaba ɗaya an saka masa ciwon kai saboda yadda gun ya ɗau hayaniya. Ana nan sai ga wani ɗan jarida yana faɗin, "Ranka ya daɗe, za ka iya kwatanta mana yadda kake ji a wannan rana?" Nazir ya kalle shi da jan ido ya ce, "Me nake ji kake tambaya?" Ya faɗa cike da tsawa. Tuni ɗan jarida ya ɗan yi baya sannan ya ce, "Eh, yallaɓai." Nazir ya ce, "To ni bana farin ciki domin wannan ita ce." Kafin ya ƙarasa maganar Bash ya zo da sauri ya katse shi da faɗin, "Wato kai saboda tsabar murna ma baka san me kake faɗa ba ko?" Ya kalli ɗan jarida ya ce, "Ka yi haƙuri, farin ciki ne ya yi masa yawa ya kasa kwantar ɗin kansa." Gyaɗa kai kawai ya yi ya wuce. Shi ko Bash harara ya zabga wa Nazir wanda Nusaiba ke kallon su. A ranta tana ayyana yadda Nazir ya tsane ta. Guri fa yayi guri. Nazir ya ga abin ba na ƙarewa ba ne. Ƙarfe 12 ya silale ya fice daga gurin. Neman sa kawai aka yi aka rasa. Dole Nusaiba ta bi su Ammi suka koma gida. Bash kuwa dariya suka yi. Sun san ko a haka aka tsaya suke da riba. A hotel ɗin suka tadda shi yayi ɗaiɗai a kan gado. Ba wanda ya kula shi domin sun ga yana jiran ƙirs ne. Sai da suka yi wanka sannan suka kwanta suna dariya. Nazir wanda kaf yana jin su banza kawai ya yi musu. Washe gari kimanin ƙarfe 10 aka fara Mother's Day ɗin Ammi, wanda harabar gidan ya cika tab da manyan mata. Sun yi shigar baƙar jallabiya, sun yi rolling da baƙin mayafi. An ci an sha kuma an yi wa amarya wa'azi wacce ta sha alkyabba. Malama Safiya Muhammad Ba'are ita ce ta gudanar da nasiha zuwa ga amarya. An ci an sha kuma an rarraba abubuwa. Taro dai ya tashi lafiya. Ko da la'asar ta yi, baƙi na ta haramar komawa. Inna Saude kuwa da 'ya'yanta babu abin da ba su kalla ba. Dukkan abin da aka ba su bayan sun ci sai sun kulle sun ajiye. Baƙi sun fara tafiya, ciki kuwa har da mutanen Zaria, wanda bandar ɗin atamfa guda Ammi ta ba su suka wuce suna zuba godiya. Su ma su Bash da yamma suka zo suka yi wa Ammi sallama, suka ɗauki matansu waɗanda suka yi ta bawa Nusaiba shawarar yadda za ta zauna da Nazir cikin ruwan sanyi. Gida dai ya rage daga Nusaiba sai Ammi da Anti, wanda suka tafi da Nusaiba gidan su Ammi, saboda Abba ya ce yana son ganin su ita da Nazir. Har ƙarfe 11 na dare Nusaiba na ɓangaren su Ammi, amma babu Nazir, babu labarinsa, kuma an kira duka wayoyinsa a kashe. Kawu da Anti suna zaune a gefe, Musti ma na zaune, Ammi ce a tsaye da waya a hannunta. Abba kuwa zagayen falon kawai yake, hannunsa goye a bayansa.
Kunya tare da nadama mai tsanani ya shige sa. Gani yake duk mutuncinsa, amma Nazir yana nema ya mai da shi mutumin banza. Kallon Ammi yayi ransa a ɓace ya ce, "Fatima, ku ɗauke ta ku mai da ita gidanta. Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri. Shi kuma da yake ba yaro ba ne mai biyayya ya je. Shi kuma tunda ba yaro ba ne mai biyayya to ya je." Kafin ya ƙarasa maganar, kawu ya katse shi da cewa, "Haba Alhaji, kada dan ranka ya ɓaci ka aibata ɗanka. Dan Allah ka yi haƙuri, ƙila wani uzurin ne ya riƙe shi." Abba cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya ya ce, "Jibo, wallahi babu wani uzuri, tozarta ni kawai yake son ya yi. Amma ba komai, ba shi kaɗai na haifa ba, ballantana baƙin ciki ya kashe ni." Yana gama faɗar haka ya shige ciki da ɓacin rai. Kawu ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Duk mu kwantar da hankalinmu don Allah, komai zai zo da sauƙi, babu wanda ya tanka masa har ya fice. Ko shi ma ƙarfin hali kawai yake yi, amma abin ya ɗan taɓa shi. A ce yau da aka ɗaura maka aure, amma ka gudu? Shikenan ai, tunda ba su yake saɓawa ba, iyayensa kawai yake saɓawa." Ami da anti suka kama Nusaiba suka ƙara mai da ita ɓangarenta. Kan gadonta suka sanya ta, tana lulluɓe cikin babban mayafi. Ammi ta kalle ta, ƙwalla ta ji ta tara idanunta, sai kawai ta juya ta fice. Anti ta bi ta da kallo tana kaɗa kai. A ce a yi mutum san baya gujin ɓacin ran iyayensa? Kusa da Nusaiba ta zauna tana ta yi mata nasiha akan ta yi haƙuri da rayuwa duk yadda ta zo mata, ta kuma riƙe addu'a. Sannan abu na ƙarshe, ta riƙe sirrin aurenta, kada ta bari su Ammi su fahimci komai ke faruwa. Ta yi haƙuri, komai zai wuce. Nusaiba tana ji tana gani anti ta tafi ta barta cikin ƙaton gidanta ita kaɗai. Kuka kuwa ta yi shi sosai. Tsoro ne ya shige ta, ta dunƙule a can ƙarshen gado tana kuka. Da ta ga babu sarki sai Allah, ya sa ta shiga cikin banɗaki ta ɗauro alwala, ta zo ta tada kabbarar sallah. Ta yi raka'a takwas sannan ta dakata, ta ɗaga hannu sama. Hawaye yana mata ambaliya ta fara cewa, "Ya Allah, kai ne majibancin kowane aiki, kai ne gatan kowane bawa, babu wani sarki sai kai, kai ke umartar abu kuma ya faru a lokacin, kai ka umarci kifi da ya haɗiye Annabi Yunus, kai ka umarci wuta ta zama salama ga Annabi Ibrahim. Na yi tawassuli da sunayenka 99, gani na shigo wata rayuwa da umarninka. A da ina addu'ar ka bani miji ne nagari, to gashi ka bani, amma auren ya zo cikin wani yanayi. Roƙonka nake ya Allah, ka sanya min juriya da haƙuri, ka bani ikon yi wa mijina biyayya, kar ka bani ikon saɓa masa, ka tallafe ni da duk wani aiki na. Daga ƙarshe ina roƙonka ya Allah, ka sassauta zuciyar iyayensa a kansa, ka yafe masa dukkan kurakuransa." Ta ƙarashe tana durƙushewa, kuka ya ci ƙarfinta. A nan ta silale tana ci gaba da kuka har bacci ya kwashe ta akan darduma. Abba kuwa duk yadda ya so cire abin a ransa ya kasa. Kwana ya yi bai yi bacci ba. Duk farkawar da Ammi ta yi sai ta gan shi a zaune da waya a hannunsa yana latsawa. Ita ma ɗin barcin fasgarta yake yi, amma inda za a buɗe ranta a ɓace yake. Abba bai iya yi wa Ammi magana ba saboda yadda ransa ke tafasa. Amma ya yi alkawarin idan har gobe ta yi yaron nan bai dawo ba, wallahi sai ya nuna masa shi ma cikakken ɗan duniya ne, tunda shi yaron zamani ne. A ɓangaren kawu ma hakan take, shi ma kwana ya yi bai yi bacci ba. Addu'a kawai yake Allah ya jibanci lamarin Nusaiba, ya sa ƙarshen wahalar ta kenan. Haka ɓangaren Inna Fatsima da 'yan biki suka dawo suna ta zuzuta arzikin da Nusaiba ke ciki. Saude kuwa da 'ya'yanta ɗaki suka shige. Zubaida ta sa wa Saude kuka akan wallahi ba su yarda ba, akan me Nusaiba da suka ce ba za ta yi aure ba, amma gashi yanzu ta fi su nesa ba kusa ba. Bakin ciki ya cika ransu. Saude kam ta yi alkawarin ko za ta yi yawo tsirara, wallahi Fatsima da 'yarta ba za su taɓa samun ci gaba a rayuwa ba. Allah sarki baiwar Allah. Inna Fatsima kwana ta yi tana sallah, tana roƙa wa 'yarta samun dacewa a gidan aurenta da rayuwarta gaba ɗaya. Sai gabanin asuba sannan ta kwanta. Hakika addu'ar iyaye tana matuƙar tasiri ga 'ya'yansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin ko ina Nazir ya je ya saka iyayensa a cikin damuwa.